Abubuwan da ake yi na sabon Allah ne, kai ba kai, amma yana ta sai ka ce wane faɗawa ce wa ingiza shi kai, sai ya koma gefe, wai kana ganin kai yanzu baka da laifi, wai wadawa ce. Shi kuma sai a yi mai kirari suna ne a haɗi ayi a wace kawai sai shi kan sakota. Huwa man tarakahu an-nas ittiqa'a fuhshihi. Da haka yanzu kana tuna yanzu tashi ka bar wurin, kada ka zauna da kai a yabi a yawan nan sabon Allah. Wa fil hadith annahu alayhi salatu wassalam qala: la tusahib illa mu'mina wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyyun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada ka yi abunta da kowa sai da mai imani, kada wanda ya ci abincinka sai mai jin tsoron Allah. Kenan inda duk ba mai jin tsoron Allah ba ne, ba mai imani ba ne, bai kamata ka zauna da shi ba, ba da ka yi ka ƙaurace mishi, saboda zama da shi a kan sabon Allah shi. Hausa suka ce zama da maɗaukin kanwa yana sa farin kai. A kwan a tashi kai ba kai, a kwan a tashi sai ya ja ka ya kai ka zuwa gami wannan sabon Allah. Zina yake yi ku ba fasikanci ba ne, fasikanci ne. To kaya kaya shi bar zina, ya ƙi bari, to raba kaya da shi, yanzu ƙaurace mishi, kada ka zauna a yi ta yi tare da kai, wata rana jan ka zai yi. Wani tun sanda kaga ina wannan sabon Allah, ka asiri na taɓa tonuwa, sai ya ce a to ko kai haka na, ko kaya ta yi asirin ka ba zai yi ba, ba zai, alhali ba haka ba ne. Kai kaya 10 asirin ka bai tono ba, shi yana yin gudan nan saboda Allah yana so ne, sai Allah ya tona mai asiri sai shi bari. Da kada ka zauna da abokin da ba abokin ƙwarai ba, yana kai ka zuwa ga halaka. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Mugun aboki yana sa ka tashi cikin nadama da na sani ranar ne, ranar tashi alkiyama. In ba.